Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kamar yadda kuka sani, sunana Zainab Binta Aliyu, ni ce wadda nake gabatar muku da darasinmu na Uswatul Hasana. Kamar yadda kuka sani, a shafi na baya da muka tsaya, mun tsaya a hadisi na 6. Yanzu za mu ɗora zuwa ga hadisinmu na 7. Alhadisu sabi'u, hadisi na 7, fi fadli saumin Ramadana, a cikin falalan azumin Ramadana. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man sama Ramadana imanan, duk wanda yayi azumin Ramadana yana mai imani, wahtisaban, kuma yana mai neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa zunubansa da ya gabata. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. A dakace mu, muna dawo. Barkanmu da dawowa. Za mu je ga hadisinmu na gaba. Alhadisu saminu, hadisi na 8, fin nasiha, a cikin nasiha, wato gargaɗi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku baya cika, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. A nan muka kawo ƙarshen hadisinmu na yau. Sai Allah mai kowa mai komai ya haɗa mu da ku a mako na gaba, za ku ji mu da ci gaban wannan hadisi insha Allahu. Ma'assalam.